Idan kana kasuwanci, za ka tambayi abu nawa ne ko kuma akwai ragi, ga yadda za ka faɗa da Turanci. So idan kana so ka tambaya, kana so ka ce nawa, za ka ce "How much?" So a Turanci ka ce "How much?" yana nufin nawa, wannan abun nawa ake sayarwa kenan, nawa ne da Hausa kenan, yana nufin nawa ne question mark. So wannan Hausa ne, wannan English ne, English, wannan kuma da Hausa. So take note, za ka ce "How much?" wato yana nufin nawa ne. Sannan idan kana so ka tambaya akwai ragi ko kuma akwai rangwame a cikin wannan abun, to ga yanda za ka tambaya, za ka ce "Do you have a discount?" Discount question mark. Do you have a discount? Do you have a discount? Wato shine yake nufin shin da akwai rangwame, rangwame question mark. So wannan da Hausa kenan. Do you have a discount? Shin akwai rangwame? Shin akwai rangwame? So in Hausa ga yanda ake faɗan shi nan. Wannan kuma in English. So da fatan kun fahimta. Duk inda ka je ka rubuta wannan ko ka yi wannan tambayan, insha Allahu za ka wuce normal. Saboda haka sai mu haɗa wani bidiyo na gaba. Don't forget to follow. Kar ku manta ku follow, like, share and subscribe. Sai mu haɗa wani.